Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ha jama'a, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan wato muhimman abubuwan da ya kamata mu sani, musamman wajen transaction a wannan cryptocurrency ko kuma a exchanger. So wajen transaction, musamman a halin yanzu da yake bankuna sun yi banning, ko da ke CBN ta yi banning bankuna ga shiga harkar cryptocurrency. So wannan yasa dole idan kana da sha'awan kai transaction, sai da kai aiki da P2P, musamman a wato exchanger na Binance. So yau makasudin yin wannan bidiyo shine akwai bankunan da ya kamata a ce mun yi harka da su wajen yin wannan transaction na P2P, saboda sun kasance suna da sauri, suna da bambanci da irin wannan bankuna da muke aiki da su ko kuma bankunan da suke da branch a garurrukan mu, kamar misali a First Bank, GT Bank, Unity, Access Bank da irin wa'annan bankunan. Za mu samu cewa wani lokacin za ka iya yin transaction, so idan network ya ɗauke, sai ka iya shafa awa 1 ko 2 ba tare da wannan transaction ɗin naka ya zama successful ba. So wannan bankin da za mu bayani a kan shi yana da sauri sosai, bai da problem gaskiya na matsalar network ko kuma na problem na wajen transaction. Kuma idan mun ɗauki misali, za mu ga dukan wajen 100% na wanda suke aiki da ko suke wato hulɗa da cryptocurrency, mun ɗau 100%, za mu iya samun cewa 70% ko 50% suna aiki da wannan bankin, saboda yana da sauƙi wajen transaction kuma bai da delay kamar sauran wannan bankuna. Shi yasa za ka ga da yawa daga cikin wanda suke harkar cryptocurrency suna aiki da wannan bankin. So ko da ma misali ba wannan bank ba, akwai bankuna da yawa wanda ake samun sauƙin transaction da su, online bank kenan, wanda za su fi ma sauƙi wajen isar da saƙo sama da wannan bankuna wanda muke da branch a area mu da su. So wannan bidiyon dai yau za mu yi bayanin kan yadda za ka yi wato bankunan da ya kamata ka yi aiki da su yayin yin wato idan kana da sha'awan ka yi harkan P2P. So wannan shine wato wajen da ake siyan USDT, wanda USDT shine kaman wato kuɗin da zai baka dama ka siyi coins kowanne kala. So daga nan in an shiga, da yake zan nuna mana wani kalan abu ne. So in ka shiga nan wajen, ka zo daga nan, a misali in kana so za ka yi transaction na kuɗi, so za ka ga akwai limit da ake bayarwa na cewa dole ne ka gudanar da transaction a tsakokin wannan lokutan. Kamar misali daga nan wajen zamu ga cewa price ɗin abin da za mu siya zai iya canzawa duk bayan sakan 20, kamar yadda wannan sakan ɗin yake irge. So haka idan mun zo yin transaction ko kuma mun zo siyan coins, suna ba mu wani limit na lokacin da idan ya saba, so sai dai mu yi cancel order, mu ƙara siyan wata, ko kuma gashi daga nan ma 15 minutes. So wannan abin yake nuna cewa dole yana buƙatan wato banki wanda yake da sauƙi ko kuma yake da gaggawa wajen yin transaction. Misali ina yi immediately zai isa wanda na siya abu a wajen shi kuma ya releasing me, ya sakar min da coins ko kuma ya sakar min da USDT ɗina ko wani abu da na siya a gare shi. So kun ga akwai buƙatan kenan ya zama cewa mun samu wani banki wanda yake da sauri, saurin transaction yayin da za mu yi harka ko kuma za mu yi P2P ko siyan coins ko wani abu makamancin wannan. So wannan bidiyon complete ɗin shi insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu gabatar da banki ko guda ɗaya wanda muka sai yana da sauƙi kuma an fi aiki da shi a wajen yin harka na crypto ko kuma wato P2P. Kuma wannan bankin yana da gaskiya, yana da fa'ida sama da sauran wato nan bankunan namu, tunda shi yana da sauƙin transaction, charges ɗin su bai da yawa. Kusan ma in za ka yi aiki da shi ne da wani mai irin bankin zai zama free charges ne. So kun ga yana da sauƙi matuƙa sama da sauran bankunan da za mu yi aiki da su wajen yin harkar cryptocurrency. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Na farko za mu shiga Play Store na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. So in mun shiga Play Store, za mu je mu wajen da ake searching, wato nan kenan. Mun zo wajen searching ɗin, za mu rubuta Kuda kamar yadda yake a nan wajen haka. Za mu yi searching Kuda Bank kamar yadda yake haka. So wannan shine wato application ɗin da ko kuma Wato application na wannan bankin na online bank wanda za mu yi aiki da shi, za mu ga Kuda Free Mobile Banking wanda za mu yi installing din shi. Kasancewa na yi installing din shi, daga nan zai buƙaci na buɗe shi. So in ku kun shigo, zai ba ku dama da za ku yi installing din shi akan wayoyinku. So bayan mun installing din shi, zai buƙaci ko kuma za mu buɗe shi. Application ɗin yana da security da idan mun shiga cikin sa bare ba mu dama da za mu iya yin registration da shi ba, kamar yadda za mu ga wajen yayi blank haka. So yana da security sosai gaskiya. Saboda haka na yi dukkan screenshot na dukkan stage da ake buƙata yayin registration. Zan kuma nuna mana shi da kuma yadda ake bi wajen yin registration da shi wannan Kuda Bank din. So yanzu bari mu je mu kai tsaye ga yadda za mu yi rijista da shi Kuda Bank din. So amma kafin mu je mu ga yin rijista da Kuda Bank, akwai abubuwa da suke buƙata wajen yin registration. Daga ciki akwai voters card ko national ID card. Musamman ma sun fi aiki da voters card kafin ka samu damar kai rijista da su. Saboda haka akwai buƙatar ya zama cewa muna da voters card a hannunmu ko kuma mun ɗauke shi akan wayar mu, ta yadda za su ba mu dama mu yi uploading ɗin shi. Kuma wajen sa, wato ɗaukan voters card ɗin nan, dole ka samu waya mai kyamara wanda za ka ɗauki voters card ɗin gaba da bayan shi ya fita normal, yadda za a iya karanta dukkan abubuwan da suke jikinsa. Idan ya kasance ba a iya karantawa ko kuma ba za a iya karanta abun da yake cikin shi ba, so ko da mun yi rijista da shi, so bare ba mu damar da za mu zai yi pending, I mean. Sannan za su buƙaci da mu shigar da BVN number da kuma date of birth. So dole ne mu san BVN number ɗinmu da date of birth da yake bearing akan wannan BVN number namu. Idan ya kasance cewa BVN number bai yi daidai da, I mean, date of birth bai yi daidai da BVN number mu ba, so ba za mu samu damar yin registration da shi wannan Kuda Bank din ba. Wannan abubuwa guda uku su ne major ko kuma su ne most important abu da ya kamata a ce mun mallaka yayin registration da shi Kuda Bank. So yanzu bari mu je kai tsaye gabatar da shi yanda ake register da Kuda Bank din. So yayin da muka install na shi application din, bayan mun buɗe shi kamar yadda muke gani a nan wajen, so za mu ga ya nuna mana wato wannan fuska kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan za mu ga "Get instant overdraft when you Kuda account YY". So za mu taɓa next, wanda mun taɓa next shine zai kai mu ga mataki na gaba, wanda shine zai zama cewa an kama wannan hoton. So daga ƙasan nan ko daga nan wajen za mu ga akwai sign in, akwai start now. So za mu taɓa start ɗin. Wannan mun taɓa start shine zai ba mu dama da za mu shigar da information ɗinmu, wanda muna taɓa start kamar yadda yake anan zai kawo mu nan pejin. A peji na farko za mu ga an ce email address, sai na kasansa akwai enter password, akwai enter password. So nan akwai referral code. Wannan email ɗin, wato email address, zaka shigar da email address ɗinka wanda yake aiki akan wayarka. Wajen shigar da email ɗin nan dole kai aiki da wanda yake aiki, saboda suna tura confirmation akai. So bayan ka gama shigarwa, zaka zo ka sa password. Wajen shigar da wannan password ɗin shi ma akwai problem da yake faruwa. Wajen sa password ɗin dole ya kasance cewa ka sa password mai tsauri wanda bai da sauƙi. Na yi selecting wannan. So bari mu so abinda za mu lura da shi shine wajen password din suna buƙatan mutum ya sa capital letter kamar yadda na sa arewa nan A din farko da capital letter, sai mai fi mata suna da ƙananan letter. So a nan dole za mu sarka misali da number. Misali na sa 34. So bayan na sa 34, zan zo daga nan zan sa symbol a cikin password din na. Misali zan iya sa, I mean, zan iya sa wannan misali haka, zan iya sa haka, ko kuma zan iya, misali zan iya goge password din sai ne haka. Sannan na iya kara da wannan. Abin da za mu lura da shi shine a wajen shigar da password ɗin nan ana buƙatan a sa capital letter, ana buƙatan a sa small letter, sannan ana buƙatan a yi amfani da characters kamar yadda yake a nan, sannan ana buƙatan a yi amfani da number waya, domin wannan shine wato security mafi inganci ko kuma mafi tsaro. So irin wannan password din da shi za mu yi aiki wajen yin registration ko kuma wajen sa password a wajen wannan. So da yake akwai capital, I mean akwai characters wajen sa password din, na sani mutane da yawa abin zai ba su damuwa cewa wajen riƙe password din. So wannan documentation ake ka rubuta a wani wajen yadda ka san ba za ka manta da shi ba. So sai ka wannan din shi. So wannan stage kenan na farko. So bayan mun gama shigar da password din, Kamar yadda yake a nan. So wannan shine stage din. Za mu sa email, za mu sa password, za mu sa password. So bayan mun kammala sa password din da kuma email din kamar yadda yake a nan wajen, wannan akwai referral code. Referral code din kuma option ne. So kana iya sa referral code, kana iya barin shi empty. Wannan ga wanda suke da sha'awar za su sa referral code. Wannan referral code ɗina ne, suna iya amfani da shi a mazannin referral code da za su sa, kuma sukan iya barin sa empty. So wannan zaɓi gare ku. So bayan kun gama shigar da, za ku zo daga nan za ku taɓa continue kamar yadda yake a nan. Wannan mun taɓa continue shine zai kai mu ga stage na gaba. Wannan stage kenan, wanda shine stage na uku, gashi daga nan. So dama stage ɗin guda shida ne. Wannan stage na uku za su buƙaci da mu shigar da BVN number ɗinmu. Wajen sa wannan BVN number ɗin, kamar yadda muka faɗa a farko ko kuma a cikin bidiyon, shine in ka sa BVN number, to dole sai ka san a date of birth da yake bearing akan ita wannan BVN number. So zaka shigar da BVN number ɗinka guda 11. So bayan ka gama shigarwa, nan akwai continue, zaka taɓa continue, wanda shine zai kai ga mataki na gaba, a mataki na huɗu kenan. Daga nan wajen za su buƙaci da ka shigar da wato jinsinka, male ne ko female. Bayan ka yi selecting na male ko female, daga nan zaka zo ka shigar da date of birth. In ka taɓa date of birth ɗin, yana fidda kaman samfuri ne na wato kalanda, wanda zai baka option ka yi selecting na date of birth ɗinka kamar yadda yake a nan wajen. Bayan ka gama selecting na date of birth, daga ƙasan nan zaka ga akwai continue. So kana taɓa continue, direct zai kawo ka ga mataki na gaba nan kamar yadda yake a nan wajen. Za ka ga an buƙaci da ka shigar da suna kamar yadda yake a nan. A nan wajen shigar da sunan, zaɓi guda biyu gare ka. A shawarce akwai buƙatar ka shigar da sunan da yake daidai da na jikin date of birth ɗinka gudun problem, saboda idan ko da an samu matsala za su iya buƙatan cewa ka yi ka wannan ka faɗi sunan da yake bearing akan wannan account ɗin naka. So zaka shigar da shi. Kuma wannan shine mataki na biyu wanda bisa kuskure na manta ban yi mana bayani akan shi ba. So wannan mun lura shine mataki na huɗu. Yanzu za mu je ga mataki na biyar ne, wanda normally kana gama shigar da wannan abun, kana continue, za su buƙaci da ka shigar da number waya wanda za ka yi verify, wato wanda za su tura ma OTP code, wanda za ka yi selecting, za ka shigar da shi akan account din, wanda zai kai ka ga mataki na gaba. Wanda wannan shine number da muka sa, wanda kana gama shigarwa, daga nan zai kawo ka wajen da za ka shigar da su, wato address da kuma sunan garin ku kamar yadda yake a nan wajen. Nan akwai street, shine za ka shigar misali sunan anguwanku, sai nan city za ka shigar da sunan garinku, sai state za ka shigar da state ɗinku. Shi ma kana gama za ka taɓa continue, wanda shine zai kai ka ga mataki na gaba, wanda wannan samfuri muka yi na yadda tsarin sai yake. Gashi a nan Jama'are Local Government, Bauchi State, ga Jama'are, ga Bauchi. So wannan shine address. So mataki na ƙarshe shine daga nan za su buƙaci da cewa ka ɗauki hoto. Wajen ɗaukar hoton nan za ka yi selfie ne da wayanka. Kamar yadda muka faɗa, dole wayanka ya kasance tana da wato kyamara. Kuma in ka zo ɗaukan, dole ka yi amfani da background guda ɗaya. Misali katangar da zaka ɗauko hoton ya zama ciwon kala guda ɗaya ba kala biyu ba, saboda wani lokacin suna duba irin wannan abin sai su ƙi karɓa. So bayan ka gama ɗaukan hoton, direct zai kawo ka daga nan wajen, wanda za a ce one more thing, shine wato za su nuna ma privacy da policy su, wanda za ka yi agree, sai ka taɓa continue, wanda shine zai baka damar da zaka kana taɓa continue za ga yana wannan loading din, wanda shine zai kai ka ga wato dashboard na shi Kuda Bank din. Kana yana gama complete, yana gama wannan process din, za ka ga an ce "You are in". So za ka taɓa wannan explore now din, wanda shine zai dawo da kai home page kamar yadda yake a nan wajen. Idan ka ga ya kawo ka nan wajen, kawai za ka taɓa log in ne, wanda kana taɓa log in zai tambaye ka a nan wajen. I mean, ba nan ba, nan za ka zo ka create password ne. In ka taɓa log in shine zai dawo da kai home page na farkon shafin, wanda zai baka damar da za ka sa email address ɗinka da kuma number wayan da kai register da su a farko. So kana gama shigarwa da shi zai kai ka dashboard. Wajen yana kawo ka dashboard, abu na farko da zai fara tambayar ka shine zai request ka sa pin. Wannan pin din guda shida ne kamar yadda muka gansu a nan wajen. Za ka sa pin guda shida wanda misali in ka fita daga cikin application din da kan wayarka, misali kai minimizing din shi ka kore shi, in ka dawo ka buɗe shi zai buƙaci ka shigar da wannan pin din. So a nan zaka shigar da su, su ma dole ya kasance cewa ka sa wa'inda zaka iya tunawa. So wannan shine state ko kuma shine matakan da ake bi wajen registration na Kuda. Da yake iya wannan hotunan ɗauka, ina tsammanin cikin Kuda din zai buɗu. Bari in duba mana sai mu yi tutorial yanda za mu ga tsarinsa da kuma yanayin za mu yi transaction da shi Kuda Bank din.
So wannan shine kaman yanayin yadda sufurin tsarin sa yake ciki. So bari yiwu gaskiya a ce da yake ba application ɗin bare ba da daman a buɗe ba. So wannan na yi shi ne in screenshot ta yadda zan ɗan nuna mana da tsarin sa yake. So bari yiwu gaskiya a ce na wato 100% abubuwan da suke ciki na nuna mana shi ba. So za mu, in mun lura ma, za mu ga cewa kaman wannan yana da bambanci da wannan. So yanayin tsarin abin ne zan yi haka, amma dukan wanda na tabbatar dukan wanda zai ga wannan bidiyon, insha Allah zai iya yin wato register ko kuma sign up da su wato bank na Kuda kamar yadda muka nuna a tutorial din namu. So wannan shine dashboard ɗinmu, kuma daga nan za mu ga akwai abubuwa daga ƙasan nan, ƙasan screen ɗin nan wajen akwai home, akwai payment, akwai budget, akwai card. So wannan abubuwa wannan suna da matukar muhimmanci mu fahimce su ko mu gane su. Kaman wajen tura kuɗi, dole za mu yi aiki da payment, wanda mun taɓa payment shine zai, I mean, bari nuna mana hoton. In mun taɓa payment shine zai kawo mu nan wajen. Daga nan za mu ga akwai send money, akwai buy airtime, akwai pay bill. So in mun taɓa send money shine zai kawo mu ga wannan state ɗin kamar yadda muke gani, wanda zai buƙaci da mu shigar da adadin kuɗin da za mu yi transaction ɗin. Za mu ga daga saman nan, bari nuna mana shi, yana nuna mana balance na kuɗin da yake cikin account ɗinmu. Sorry, daga nan za mu ga akwai balance na account ɗinmu, gashi a nan. So sai nan kuma wato za mu selecting bankin da muke so mu tura kuɗi da dukkan wasu abubuwa makamantan wannan. So wannan shine kaman tsari ne da ake tura kuɗi a cikin sa, bai da wahala. Kana gamawa, daga nan za mu ga akwai next. Kana taɓa next shine zai baka dama ka yi sending kuɗin ga account ɗin da ka sa da dukkan wasu abubuwa. Idan misali issue na BVN da kuma wato sa PIN ko kuma wato adding voters card kamar yadda muka faɗa, bayan ka shiga cikin wato application ɗin, bayan ka shiga cikin application ɗin, in ya buɗe ma, daga nan zaka ga nan akwai, za ga akwai hoton ka da kasa. Zaka taɓa hoton wannan, ka taɓa hoton shine zai kawo ka wato nan wajen, zai nuna ma dashboard naka. So daga nan akwai upgrade account, wanda shine zaka taba. In ka taba upgrade account shine zai kawo ka, sorry, bari in nuna mana na wajen. Sorry, in ka taba account, in ka taba upgrade account shine zai kawo ka nan wajen stage guda uku nan. Zaga akwai BVN, akwai ID image. Wajen BVN number dama normal tun daga farko mun wuce stage ɗinsa. Dan ya zama cewa baka yi wato updating na BVN number ka ba, in ka zo nan zaka ga yayi ja. So sai kai selecting BVN number, za su baka wajen da zaka shiga da BVN number da kuma date of birth da yake cikin BVN number. Sai nan an ce ID image. So in ka zo in ka taba shi ma za su baka wajen da zaka shi uploading na ID card din naka. Za kuma su faɗa ma irin ID card din da suke nema. Akwai ID number a nan shi ma. Shi kuma wannan ID number, akwai wani BIN number a jikin voters card. In ka taba shi, shine za su baka dama da zaka shiga da wannan BIN number din na jikin ATM ɗinka. So wannan dai a taƙaice shine wato bayani akan Kuda Bank. Kuma ina ba da haƙuri kasancewan babu yadda zan yi gaskiya. Wannan shine hanyar da nake ganin zan iya isar mana saƙo na yadda ake yin rijista da shi wannan Kuda Bank ɗin. Alabashi na samu dama kuma na samu location, muna iya yin bidiyo wanda zai bayyana, za mu ɗauki dukkan tsari na dukkan abubuwan da ake buƙata wajen yin registration da Kuda Bank ɗin. Amma yanzu dai nan za mu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba akan wannan bidiyo, ana iya tambayar mu a wajen comment box ko kuma a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Tech, wanda insha Allah za mu yi ƙoƙarin amsa tambayar daidai da fahimtar mu. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.